Malama Rukayya ta daɗe tana neman taimako a wajen mu, to sai yau da Allah ya kaddara za mu iya taimaka mata. Kuma ga gidan hayan da suke yanzu ma haka an ba su notice, an ce su tashi by next month. Abin da suke nema 45,000, kuma ba za a ce wannan 45,000 ɗin kaɗai za a ba su ba, don a samu a canza musu rayuwa. Ko mun ƙanƙanta kuɗi ko mun yawan shi, za a iya taimaka musu da shi don su samu su yi wasu abubuwan na rayuwa da sauransu. Sannan kuma akwai shinkafa daga ita matar shugaban ƙasa Aisha Buhari da ta bamu, ta ce mu dinga rabawa ire-iren ku duk sanda kuka kawo kukanku. Gashi nan ita ta kawo ta bayar, ta ce gashi nan mu babbaku. To ga shinkafa ma za ki ga da sunanta a jiki da aka bayar muka kawo miki. Sannan kuma akwai kuɗi 7,000 da kika tambaya ko kika ce kina so ki ɗan fara ɗan sana'a. To muna fatan al'umma dai za su samu su taimaka wa ita Malama Rukayya da Allah da Annabi mu haɗu mu samu mu biya mata gidan hayan nan. Na san wasu za su ce me 40,000, ai za ku iya. Ku manta yau nan na gida na biyar ko na shida da muka zo akan masu suna buƙatar taimako, suna iyakacin wanda za mu iya yi, mun yi iyakacin namu. To sauran mutane mun kawo muku aikin alheri, mun kawo muku aikin lada, kuma muna fatan za ku fito ku taimaka wa iyalan, ya sunan mai gidan? Malam Masa'udu. To ina fatan za ku fito ku taimaka wa iyalan Malam Masa'udu, su ma su samu a samu a canza musu rayuwa iyakaci gwagwado. Da Allah da Annabi ku taimaka. Baby, baby is smiling to me. The baby is smiling. So ga 7,000 da kika tambaya. Gashi. Ga 7,000 da kika tambaya. Ga shinkafa. Ga taliya nan. Yawwa. Sai man gyaɗa. Eh. Za mu zuba mata man gyaɗa domin daga nan ma wani waje za mu sake wuce. Wallahi Air Peace ne, wallahi peace ne. Wallahi shi haka kuke ganin jirgi kyauta.
Manya-manya suna wucewa.
Suna wucewa. Za ku ce mu 'yan ƙauye fa.
Ai ba ƙauyenci ba ne, dan dai a kusa da tashar muke mu. Mu ma haka muke, kullum muna ganin su, amma wataran sai ta taɓa mu ƙauyenci.
Samu.
Wanda zai gyara muku bayin nan naku na ya ce. To da gashi na shi yasa na ce dama ba wai naira 45,000 ɗin nan kaɗai ne abin da suke buƙata ba. Kuna ji, kallin nan wajen, wannan waje da kuke kallo nan ne bayin su. Lawan, nuna musu. Ga bayin su ne nan. Ba katanga. Eh, gashi nan ga wajen ba haya ɗin, ga nan wajen wankan kenan inda ka tsaya ɗin nan. A nan suke wanka. Don haka za ku iya ganin banɗakin su, yanda banɗakin su yake. Gashi nan a haka suke kashi, suke wanka, suke komai. Dan Allah da Annabi. Nothing is too small. Mu taimaka wa iyalan gidan nan. Ga baby.
Wannan jika ce?
We have a huge surprise for her that she didn't know. Akwai wani bawan Allah da ya ba mu injin niƙa, ya ce wai mu ba wa wacce take da 'ya'ya, mu tallafa musu da shi. She didn't know. She didn't know what was coming. I'm so happy. I'm so excited. Follow us, za mu je mu ɗauko injin niƙa yanzun nan da za mu bata. Katse, katse, katse. Ga wata babban surprise nan da muka yi.
Ko daga nan ɗin da aka
Ai za a haɗa shi ne a ɗora shi a kai.
Sannan ku da ƙoƙari, na gode, na gode, Allah ya biya ku, Allah ya saka da alkhairi.
Ba haka yake ba.
Haka yanda ne ko?
Wane can?
Ba juya ka.
A yanda yake.
Ga injin.
Allah ya saka miki da
Amin, amin. Yanzu dai wannan dai da wannan yanzu dai akwai abubuwa za su gyaru, abubuwa za su canza, rayuwa za ta canza, ko ba haka ba?
Insha Allah.
To, muna fatan Allah ya sa albarka a cikin wannan abun. Akwai wani bawan Allah da ya ce shi yana so ya bada sadakan injin niƙa. To shine na yi tunanin ki, na ce yanzu in gani in dai abun da kika ga mun haka ne, to ke za mu ba wa injin niƙan nan. Kuma mun zo mun gani ma mun gani fiye da abin da ma muke tunani. Mun gani fiye da abin da muke tunani. Don haka ga injin niƙa nan mai amfani da man fetur ne. In akwai wacce ta iya kuma ko za ku je wani makota suna da shi ku ga yadda suke amfani da shi, sai ku sanar a unguwa. Kamar ranar da za ku fara yanzu kin ga mun baki kuɗi a hannunki. Ranar da za a fara sai ki yi wa 'yan unguwa kyauta. Kin gane?
Kamar don su san kina yi ba?
Don su san kina yi.
Eh.
Kin gane yadda ake saki ce wannan sadaka ne ke ma ke ma sadaka aka baki, ke ma sai ki bada sadaka. Kin gane? Sai ki ce wai ke ma sadaka ne, kowa ya zo ya kawo niƙa kyauta. To daga an yi shi sau ɗaya sai ki ga shikenan, kuma kin ga ga azumi ya taho.
Ga azumi.
Kin gane? Dan wannan yanzu kun samu dan sana'a da za ku dinga yi da sauransu. Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki.
Mun gode.
Yauwa.
Allah ya saka muku da alheri.
Yawwa, mai ake zuba mashi sannan ana mai juye.
Juye bakin mai shi sannan ku nemo mai shi, ku nemi maza da suka san kan abin su nuna
In aka siyo lita. In aka sayi lita ɗaya, to rabawa ake biyu sai a zuba mashi kamar yadda masu sai da injin suka faɗa. Fahimta ai? Sannan kuma duk bayan sati 2 ne ake mai juye. So sai ki nemi dai mutumin da yawwa yake da abin yau sai ya nuna miki yadda ake
Suka san kansa, sai su nuna
Kin ji daɗi?
abin da sauransu.
Mun ji daɗi.
Eh, ga ta nan.
Mun ji daɗi, Allah ya saka muku.
Ya ku zo mu yi hoto.
Ku zo. Ina Hafsa?
Hafsa.
I think we are done.